Sabuwar hanyar yadda za ka riƙa samun ₦1,000 kullum ba tare da ka sha wahala ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau mun kawo muku wani sabon platform wadda za ku riƙa samun kuɗi ta cikinsa ba tare da kun sha wahala ba. So wannan platform ɗin yana da matuƙar amfani sosai da sosai. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka danna min subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. So mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan website ɗin a description na bidiyon nan. Kana shiga description za ka ga inda na rubuta cewa ga link ɗin, kana dannawa akan link ɗin kai tsaye zai kai ka cikin wannan platform ɗin, zai kai ka inda za ka je ka yi rijistan wannan platform ɗin. So bayan ya shigo da kai Chrome browser, sai ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. Ok, so bayan ya buɗe zai kawo ka wannan fiska. Ok, so bayan ya buɗe ma wannan fiskan, nan ne inda za ka yi rijista. Daga nan za ka rubuta number wayarka, nan kuma sai ka rubuta password ɗinka, nan kuma sai ka maimaita password ɗin. Bayan ka gama cike wa'innan abubuwan guda uku, sai ka danna nan inda aka rubuta submit ɗin. Kai tsaye kana dannawa akan submit zai wuce da kai cikin wannan platform ɗin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, so bayan ka yi register successful zai kawo ka wannan fiskan. So bayan ya kawo ka wannan fiskan, wannan shine fiskan farko da wannan website ɗin zai kawo ka. So za ka danna can ƙasa inda aka rubuta "I know" ɗin nan. So bayan ka danna za ka haura kamar haka. So kai tsaye abu na farko da za mu fara nunawa shine wannan website ɗin ana iya yin investing a cikinsa, ma'ana ana iya saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin. To amma yanzu ba za mu fara saka kuɗi ba tukunna sai zuwa gobe insha Allah. Idan ma za mu saka kuɗi, za mu ƙara yin bidiyo yadda za a saka kuɗi, amma yanzu dai ba za mu saka kuɗi ba tukunna. So abu na farko da za mu fara nunawa shine idan kana son ka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, kai tsaye daga can ƙasa za ka ga inda aka rubuta "Me", kai tsaye sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, daga can sama za ka kalli inda aka rubuta recharge, so sai ka danna akan wannan recharge ɗin. Kana dannawa akan recharge ɗin zai buɗe maka wannan fiskan. So kamar yadda kuke gani, wannan su ne iya kuɗi da ake sakawa. Ga su nan, ya fara ne da dubu, akwai 3,000, akwai 5,000, akwai 20,000, 10,000 da dai sauransu. Ga su nan duk wanda ka zaɓa kana son za ka saka, so kai tsaye za ka iya saka kuɗi. So amma kamar yadda na ce, ba za mu saka kuɗi yau ba sai zuwa gobe, muna so ne mu gama tantance shi tukunna. So bayan ka yi rijista, wannan shine 1,000 da za su baka kyauta, wanda shi ma muna kyautata zaton insha Allah za mu iya cire wannan 1,000n. Amma dai yanzu kowa dai ya fara yin rijista tukunna. Bayan kowa ya rijista, zuwa gobe insha Allah duk abun da ake ciki zan ƙara yin wani bidiyo kuma na sanar akan wannan website ɗin. Sannan kuma wannan 1,000n, misali idan kana so za ka cire kuɗi a cikin platform ɗin, daga nan za ka ga inda aka rubuta withdraw. Kana dannawa akan withdraw zai buɗe maka wannan fiskan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, "Withdrawal time is Monday to Friday from 10 a.m. to 6 p.m." So kun ga kenan gobe, misali tun da dai yau muna daren Litinin ne, gobe da safe Litinin kenan insha Allah daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 6 time ɗin withdraw kenan, za mu gwada withdraw na wannan 1,000n. Sannan kuma za mu gama tantance website ɗin dai gobe insha Allah. Idan za mu saka kuɗi ma za mu yi bidiyon yadda ake saka kuɗi a cikin wannan website ɗin. Ok, so wannan dai shine sabon platform ɗin da muka kawo. Sannan yana da kyau kowa ya yi rijista, saboda platform idan ya zo a sabo yana da kyau kowa ya rijista, da duk wanda yake so zai amfani da shi ya kamata ya zamana yana daga cikin mutanen farko da suka fara yin rijista a cikin platform, saboda shine mutum zai samu riba idan ya shiga da wuri. So idan kana son ka yi sharing na link ɗinka na wannan platform ɗin, daga nan ƙasa za ga inda aka rubuta share, kai tsaye za ka danna a kai. Kana dannawa sai ka zo ka copy wannan inda aka rubuta copy ɗin nan, gashi nan my invitation link. Kana copy za ka tura wa mutum ya yi rijista. Duk wanda ya yi rijista, idan har ya saka kuɗi, za ga za su baka 20% A cikin na abun da ya saka kenan. Ok, so wannan shine dai takaitaccen bayani da za mu iya bayarwa akan wannan website ɗin a yau, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan kuma da fatan kun fahimci abun da muka koyar. Ok, so na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka danna min subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, so na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.